Yawmal qiyama. Sai Allah ya ce, to kaga irin yadda kaga mun yi ma wannan bayanin, wannan bayanin ka ɗauka ba shi ko? Kai ka ɗauka ba irin wannan bayanin da za a ce ba a hana malam ya ji daɗi ba, ba a hana mai imani ya ji daɗi ba, ba a hana, kai ka ɗauka duk ba wannan. Shi yasa kake abin da kaga dama akan bayan Allah, ka ce ai sun saki Allah, ai tun da kaga haba da Allah yanzu ji wannan mota, wannan mota ka gani ba, wai ta malam ce fa, wannan wai ta malam ce, ce haba da Allah. Wai ya ce ji wannan gidan fa, wannan gidan wai na malam ne, tun daga can har can. Allah ya ji ga Malam Abbas Jega ba dan ya rasu ba, je ka ga gidan shi unguwa guda. Malam Abbas Jega da kake gani, wanda kullum za a gan shi da jallabiya da sanda da waye, amma gidan shi ya yi 30 ɗin naka Malam Ali. Gidan shi ya yi 30 ɗin naka. Eh, ƙwarai kuwa.
Ai su malaman su suka fa sanin yadda ake jin.
Su suka san yadda ake jin daɗi sosai kuwa. In ba malantan ina ma kai ka san daɗin, sai ka ɗauka ma abin da ba daɗin ba shine daɗin, ko ba ka ba? Yanzu in ba malanta da imani da wane ne, sai in kai kuɗi sai ka ce kai kullum su ji sati gidanka a yanka sa, kai ta kashe kanka baka sani ba. Amma inda ilimi da imani dama can ka karanto, manzo Allah ya ce luhumuha da'un wa albanuha shifa'un. Naman su yawancin shi cuta ne, nonon ne magani. Saboda haka sai in ya aje shanun kawai ya tatso mai nonon, in kun tashi ginsami ya ce akwai shanu za a saida muku, shi kuma a yanka ɗawisu da ko ba ba lahami ɗairin min ma yashtahuna. Duk tsuntsaye da ake shi kenan su zai ta ci sun fi lafiya. Amma ba ka ba shi wancan sai a zo a yi taka a yi taka har a sa mai full stop, gout, wane ne wane ne da a jawo masa. To kaga sai Allah ya ce kun ga yadda muka yi wannan bayanin, muka yi daki daki, haka muke fassala ayoyi daki daki. Kai ne in baka gane ba ne kawai ka tambayi malamai ya bayanin yake. Kila ka sha karanta aya ka wuce, amma baka tsaya ka fahimci wai me take nihi ne wai wannan ayar. Allah ya samu dace. To shi ma Annabi Sulaiman shi yasa da Allah ya gama kawo abin da aka bashi a duniya, sai kuma ya ce to in kuma ya je lahiran yana da aljannar zulfa a wajenmu, kuma yana da makoma mai kyau, mai kyau. Ya sa ko wasu hadisai waɗanda ba su ma inganta ba kana karanta su. Wai wani mai kuɗi cikin sahabban manzo Allah Abdurrahman da ko wai da rarrahe aka gan shi zai je aljanna. Ina wannan hadisi ya inganta? Wai sab me laifin shi? Yana da kuɗi, saboda haka da rarrafe je aljanna. Wai ya gaya maka laifi ne a yi kuɗi? A yi kuɗi ba laifi ba ne, ka tashi ka nema kawai, ka tashi ka nema. Allah ya ba mu masu albarka. Na'am, wa husna ma'ab taqaddama mithluhu taqiban li qissati Dawud alayhi salam. Irin wannan a biyo bayan zancen kissa ya gabata ga Annabi Dawud alayhi salam. Fa hakaza fa inna siyasata amrin nasi bittiba'i amri Allahi wa radd al-umuri ilayhi amrun sahlun litaskhiri Allahi al-umur wa imkan ma la yutasawwaru wuqu'uhu fil khatir. Haka al'amarin yake, jagorancin al'amarin mutane ta hanyar bin Allah da mai da al'amari zuwa ga Allah, to abin yana zama mai sauƙi. Duk yadda Allah ya baka jagoranci ko mun girmansa, matuƙar za ka bi umarnin Allah ka mai da al'amari zuwa ga Allah, to abin zai maka sauƙi. Sannan kuma abubuwan da hankali ma baya suranta za ka iya, duk sai su kasance maka, sai ka samu damar yin su. Abin ana ganin bai yiwuwa, kawai kai sai ya yiwu wajenka, tunda ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Wa amma bil hilati aw bil quwwati al madiyya fama as'abahu wa ab'adahu anil imkani wal husul. Amma idan mutum ya ce shi jagorancin mutane da wayau kadai zai yi shi, da tsabaragen ƙarfin kayan nuna iko na duniya kadai zai yi, fama as'abahu, to me ya kai wuyan mulki a wajensa kuwa? Wa ab'adahu, me ya kai shi nisa anil imkani wal husul, daga samun iya yin abubuwa da kuma tabbatar da abubuwa. Allah sa kun gane karatun. In dai wayanka kaɗai ka tasa da kuma cewa kai kana da abubuwa, an kana zamalin wabanin, Menene? Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiru. Ku ba ku gani ne? Duk Misra ni ke ikonta, za ku zo ku ce ni ba Allah ba ne, in ji shi ko? Me yake kallo? Yana kallon ikonsa da iyawarsa da wayansa kadai. Gaba ɗaya sai Allah ya ɓatan masa da wayan nashi, sai aka reni makiyin shi a gidan shi. Ba ƙarshe ba kenan? In ka nuna kai kafi kowa abin nan ƙarfi, to Allah bai kashe ka sai ya nuna maka kowa ya fi ka ƙarfi. In ka nuna kafi kowa wayau kuma ka fanɗare wa Allah, Allah bai kashe ka sai ya nuna kai a gidanka ma sakarai ne, kowa ma ya fi ka wayau. Ba magana ka fi kowa ba, a kowa ma ya fi ka. Saboda haka masu mulki na al'umma su gane cewa in suna neman nasara su yi su nema da taimakon Allah. To balle mu yanzu yawanci ma suna neman mulkin ne da kaucewa tsarin Allah a wajen cin nasarar mulkin. Wal iyazu billah. Nan ni na cewa yawancin 'yan siyasa da suka kasa cin nasara, sai kaga yawancinsu a kamfen ɗinsu sun ƙware wajen zagin wasu da tabbatar da ba su iya ba kafin su karɓi mulkin daga waɗancan. Saboda haka sai maganar manzo Allah ta tabbata a kansu: la tu'ayyir akhaka bima huwa fihi fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika bima huwa fihi. Kar ka ɗauki sana'ar aibata mutum da laifinsa. Eh, yayi laifin, amma kar ka ɗauki kai ta ambata shi, kai ta ɓata shi, kai ta masa yarfa, kai ta masa kage. Kuma in kai zaran botan faɗin laifi, to dama sai ka faɗi abin da ma ba a yi ba. To in sana'ar ka ta zama haka, kullum kana gaba za ka yi kamfen ba sai ka zagi na baya, sai ka zagi mai mulki. To manzo Allah ya ce kai sai Allah shi ya hutar da shi, sai ya ɗauka sai ya baka, kai ma sai ya ma irin jarabawar da ya masa, irin jarabawar da Allah ya masa kai ma sai ya maka. Manzo Allah magana shi za ta zama a banza ne? A sai a ɗauke ta daga aiki saboda wane da wane. To la yan siyasa, wannan lakani ne na cin nasara ko kuna hange. Ka yi duk kamfen ɗinka ka gama, ba ruwanka da wancan bai yi daidai ba, ba ruwanka da zaginsa, ba ruwanka da kaza. Mu dai muna sa ran za mu yi abin da ya kamata. Yan fira, yan jarida, to me zaka ce game da abubuwan da ake yi ba daidai ba? Ana yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza. Ka ce to ai ni yanzu ne ma nike, ni ma in na samu ban sanya zan yi ba, amma dai ina fata in yi da kyau. Shikenan. Ai dai amsar dai duk abin da kai in kai ka ce shine amsa, ai tayya za su saukin su kenan yan jarida. In aka gama tambaya, aka gama tambaya, ka ce shikenan, sun samu amsa. Za su je su faɗi rahoton haka, su ce an tambaye shi kaza, amma dai sai ya murmushi. Murmushin da ya yana da fassara. Shikenan, ka huta. Amma in ba haka ba, Allah ba zai ɗauke tasirin magana annabin shi ba saboda kai. Kuma ai mun gani ko? Mun ga wasu waɗanda muna ga yana cikin abin da ya hana su nasara a ƙasar nan, kuma ya daga cikin kuskure. Ga ɗaya mun ji jiya, ga na biyu a wajen wani. Duk wannan yana cikin abubuwa. To idan mutum ya zama cewa ya ga wuta ta kama balbal a gemun ɗan uwansa, amfanin wannan faɗakarwan shi ya yi ƙoƙari ya shafa wa nashi ruwa kafin ya taimaka wancan a kashe nashi. Dan bai shafa ruwa ba, in ya je taimakon kashewa, me zai faru? Gemu biyu za su kama, ko ba haka ba? Yawwa. To da haka za mu yi ta ba su shawara, musamman yanzu ai gashi nan ƙaramin zaɓe ma za a yi cikin azumin nan ko? To Allah ya sa su amfana. In suka amfana, su za su fi cin amfanin mu fiye da mu. Allah ya sa mu dace. ثم أشار تعالى إلى بعض الأنبياء الذين قاموا بسياسة أمور الناس على شرائع الله. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi manuniya zuwa ga wasu annabawan waɗanda suka tsayu akan jagorancin al'amuran mutane bisa shari'o'in Allah, su jagoranci al'amarin Allah, al'amarin mutane tare da bin shari'o'in Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce me? Fanajau, suka samu suka tsira ko? Ko fanajahu. Na suka yi nasara, suka tsira. Wadhkur. Na? To, lokaci ya tafi? A ba 10 sana minti nawa muka yi? A inda Ba wannan saura minti 1 ba, minti nawa muka yi? Saboda wannan awa 1 ne aka 40 muka yi. A to ai sai ai haƙuri muka abin nan, jiran da muka yi ta yi ne kana ta karatu kai, shi yasa kai ka riga mu gajiya. Eh mana, kana ta karatu shi yasa ka riga mu gajiya.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
To kaga Allah ya ce wazkur abdana Ayyub, shi ma bawan mu Annabi Ayyub, yi magana shi, faɗi labarin shi, yi zancen shi. A daidai ina za ka ɗauka a zancen? Izna da rabbahu, daidai inda yake roƙon ubangijinsa. Kai, Allah ya iya. Sau nawa za ka gani Alƙur'ani sai a ce kaza, sai a ce iz kaza, yi magana kan kaza, ba da labarin kaza, amma daga wuri kaza. Sauran inda ba nan ɗin ba, ba shi ake so a baka ba. Ana so a baka labari ne daidai wani darasi da za a koya maka. Da haka iya inda za ka ɗauki labarin Annabi Ayyub, iz nada rabbahu, daidai inda ya kira ubangijinsa yake roƙo, yake cewa me? Anni masaniyar shaitan, ya Ubangiji, shaiɗan fa ya taɓa ni, shaiɗan ya taɓa ni, ya kawo min hari, binusbin wa azab, ya haɗa ni da cuta, shaiɗan ya cuce ni, shaiɗan ya cutar da ni. A nan zan yi amfani da wannan damar in faɗakar da mu abubuwa da yawa. Ita aƙida, in kana so ka koye ta, ka koye ta a wajen malaman aƙida, aƙida ta gaske. Akwai abubuwa da dama da muke yi na kuskure, mu muna ganin garin tabbatar da aƙida ne, wai daidai muke so mu yi, amma kuma ɓatawa muke yi, ko ba haka ba? Sai mutum ya ga cewa ai akwai abubuwa da yawa waɗanda wai idan ka jingina su zuwa ga wani abu, ko zuwa ga Allah, ko zuwa ga shaiɗan, ko zuwa ga wata halitta, wai ka kauce a aƙida. To wa ya gaya maka? Yanzu dai annabin Allah ne yake gaya wa Allah, shaiɗan ya taɓa ni kuma ya cutar da ni, cuta ya samun, ya haɗa ni da cutarwa, ko ba haka ba? Amma yanzu kila kai malamin ka in ya zo, malam lafiya dai magana, sai ce wallahi ce shaiɗan ne ya ɗan taɓa ni. Yaya? Ce a malam, mu muna ga da Allah ka daina cewa ce dan ya taɓa ka. To mu sai mu ce me? A to wa ya fi taɓawa ba? Ai in ya ganka da imani da ilimi da waye, ya fi kawo mahari. Ba kun karanta ba, kuna karantawa ana cewa shaidan ya zo yana gadin malami a cikin masallaci, ya hana shi tashi bacci. Amma ga wani jahili ta yana tara kawai, in ya sallame ya ƙara, in ya sallame ya ƙara, in ya sallame ya ƙara. Ce to kai wancan ya kamata ka hana sallah. Ya ce yau na ruwana da wancan, ai shi ke bata kayan shi da kanshi. Ai tsoro na wannan ya tashi ya gyara ma wancan, ni shine tsoro na. Wannan mai bacci in ya tashi, to wancan sallar shi kyau za ta yi, ko ba ka ba? Saboda haka ya ma fi matsawa malaman ai. Da ma yanzu da malami zai ce to shedan yau ya taba ni, ya ce haba malam, haba malam, haba malam. A to me kake so ya ce? Yayi ganganci da kanshi koko ya kai? To wasu ta nan suke ganin wannan kuskuren. Wani kuma sai kaga kuskuren shi abu ya maka laifi, ba za ka jingina masa ba. Kamar me? Da damuna in aka yi ruwa gidanka ya waɗi, wai kuma wai baka isa baka ce ruwa ya kada ma gida. To in cewa gyaran me yayi? A'a.
Bayan gida ya rushe.
To bayan gida ya rushe, kana neman ina za ka samu ka makale, kuma ya yi gyara. A ina to ka taba ganin wannan a karatu na Allah ko na annabi? Ina aka samu wannan karatu? Babu. Banna ya maka, amma ba cewa aka yi ka zage shi ko ka kama shi, ko mutum da mutum yanzu ya zo ya zage ka, ba cewa aka yi ka zage shi ba. Mutum zai iya maka cin mutunci, amma kai ba za ka yi masa cin mutunci ba, don kowa kayan gidansu yake talla. Kai gidanku ba na cin mutunci ba ne, shi ɗan rashin mutunci ne, kai baka iya ba. To saboda haka ba cewa muka yi za ka ce ka zagi ruwa ko ka ce kaza ko kai mai Allah isa ba. A aiki ne Allah ya sa shi kuma ya yi, amma bai hana ka ce ɓanna ya maka. Kai da ka je kai ɓanna aka ce ka yi ɓanna, kai ba halitta Allah ba ne? In shi ruwa halitta Allah ne, kai ba halitta Allah ba ne? Kai ɗin ba kai Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, ko ya ce wa laqad karramna riha?
Ko karramnal madara ko karramnal riya, ya ce haka? Kai ba ka da daraja, amma in kai ɓanna ba a cewa ka yi. To ita aƙida in ba daga Alƙur'ani da sunna ka ɗauko ta ba kai amfani da ita, babu yadda za ka yi kuma ta zama daidai.